Kai ba mai butulci ba ne, in kai ba maciyin amana ba ne, ba yanda za ka yi sun haɗa kansu guri ɗaya ka tafi ka je ka dangwala musu.
Gaskiya ne.
Wannan ita ce haɗarin da kawai jihar Kano take ciki. Yanzu wani gwamna nan maƙocinmu, na ji yana cewa da ya ci amanar mai gidansa gara ya mutu.
Wannan an yi.
Ai kaga wannan ya fito da wata daraja. Yau an zo ana neman gwamna, na ji labarin an je gurin sa ina neman gwamna, sai ya ce ka tafi gurin mai gidana. Ai kaga wannan shine mutunci, shine daraja, shine sanin ya kamata. Shi kuma in yana da daraja, yana da daraja kuma yana da ita, shi sa watakila aka samu wannan. Ai kaga abin da zai shine ran da za a fitar da gwamna sai ya ce zo, wa kake so? Haka ake yin rayuwa. To amma yanzu gashi kun yi wahala, mun yi wahala, an yi zaɓe 2019, an ci zaɓe, an ƙwace, an yi baƙin ciki, an yi ɓacin rai, an yi haƙuri, an zauna da fatara, an zauna da yunwa, ana kallo waɗansu suna yin cuwa-cuwa a jihar Kano, suna rabon fulotai, ana kashe fulotin masallatai da na makarantu, ana sayarwa, mutane suna ɗiban dukiyar jama'a. Jama'a sun zo sun ce ba wannan suke so ba, so suke yi a maimakon a kashe makaranta a raya makaranta, a maimakon a ɓata asibiti ko a yi kaza a zo a gyara. To kuna gani yanzu sun ɗauka sun koma can wurin wa'annan mutanen da suke abin da mu muke cewa ba daidai ba ne. Wannan mutane da yawa sun yi magana, ba a taɓa ganin irin mutunci irin wannan ba. Kuma na tabbata Allah ba zai bari ba ko
Insha Allah.
Mutanen Kano wa'anda dai na sani na Kano, babu yadda za a yi maza da mata su sassauta. Fa har yanzu ba su yarda wannan maganar gaskiya ba ne. An faɗa, an faɗa, saboda abin ya yi nisan da yake hankali ba ma zai da shi. Amma alhamdulillahi, mun gode wa Allah, ga mu da ranmu da lafiyarmu. Allah ya ji kan Malam Aminu Kano. Rigingimun da suka taso masa irin waɗannan ba su ma kai ƙarfin wannan ba saboda alaƙa. Allah bai sa zai kai labari ba, ya rasu a cikin ɓacin rai na irin wannan abubuwa da aka yi masa. Wanda suke da shekaru da yawa a nan sun san Malam Aminu Kano, kuma sun san irin ɓacin rai rediyo da talabijin da aka ringa shiga ana cin mutuncin Malam Aminu Kano a Lalakati, wani program da aka yi. Duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke kaga sai mu gode wa Allah tun daga mu da ranmu da lafiya da mutunci da daraja. Su kuma duk abin da suke zato za su samu, abu ɗaya suka samu shine kuɗi. Sun tara kuɗi, sun tara kuɗin da ba shi da wani amfani. Kuɗi a gurin ɗan siyasa ka danna shi ƙasa. Matan nan da in ka ba ta 20,000, 50,000, ka ba ta jarin da in Allah ya baka yawan rai wata rana kai ma sai ka amfana.
Gaskiya ne.
Ganduje ya fitsara kafarsa, ya tafi ya je ya shiga wani abubuwa na shirme, ya kafa Gandujiya. Ita ce ta farko, ga wata Gandujiya ta biyun yanzu. Wa'annan su ne 'yan Gandujiya. Yanzu su ma wa'annan ɗin sun zo, kai ka rantse da Allah kafin a zaɓe su ba za su ci mana amana. Amma kaga halin ɗan adam, ran da Allah ya samu mutum mulki, mulki kuma irin wannan yana tafiya da dukiya da isa da sauransu. Mai ƴan ƙanƙanuwar ƙwaƙwalwa sai ma ya ɗauki wuƙa ya huda cikinsa.
Gaskiya.
Saboda dai abin da suke yi kenan. Ta ina za ka fara? Wace wannan rundunar ta ina za ka tafi? Sanda aka zaɓe su muna da gwamna? Sanda aka zaɓe su muna da chairman na local government a Rogo ko kansila? Sanda aka zaɓe su muna da shugaban ƙasa?
Babu.
Wai yanzu kuma mutum duk gani yake yi yanzu wa'annan ne su ne Allah, su ne 'yan Kwankwasiya, su ne za su fitar da su. Wani kana gani hotuna duk an sa su ne wanda za su zo a nan jihar. Wasu ma ba su san wai mai ƙasa take ciki ne. Wai wane ne za ka haɗa hotonka da shi a gani a yi murna? Waye za ka haɗa hotonka da shi ka taimaka masa, ko kuma shi ya taimaka maka jama'a su soka? To Allah ya taimake mu, yanzu duk mutsiyatan sama da ƙasa sai haɗa kansu suke yi guri ɗaya yadda yake zai mana daidai. Ran da aka zo zaɓe ba za a zaɓi wani dan wani ba, domin kowa mai baƙin jini ne.
Gaskiya ne.
Kuma ina son gode muku ƙwarai da gaske da kuka zo wannan ziyara.
Wanda jiya aka gaya min aka ce kuna so za ku zo, na ce sai ku zo domin ni ma ina son ganin ku.
Insha Allah.
In gode muku saboda irin hoɓɓasa da kuke yi, saboda irin ƙoƙarin da kuke yi na yada wannan tafiya a wannan lokaci a ƙaramar hukumar Rogo. Na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma abubuwan da ake yi abin da yake ya kamata ne ake yinsa. Wannan ƙaramar hukuma a gurinmu tana da matuƙar tarihi, domin kamar inda kuka faɗa, dama ni na sani tun 1999 har zuwa zaɓen nan na ƙarshe, in dai zaɓe ne na talaka wanda zai jefa ƙuri'a, ba mu taɓa faɗuwa a ƙaramar hukumar Rogo. Kuma ina sane da irin tsari da ake yi, musamman ma waɗanda suke zuwa ana taro su fasa taro, su tafi da makamai, su sari mutane, duk muna da labari. Abin da zan gaya muku shine ku ci gaba da ƙoƙarin zaman lafiya, amma ku yi tanaji. Local government ɗinku tana da tarihi na zuwa a je jihar Kaduna, na a shiga gurare a je a ɗebo mutane jihar Katsina, a shigo da su su yi ta'addanci, su ƙwaci ƙuri'a. Da sanda suka tafi na san suna zaton sun gama da Kwankwasiyya gabaki ɗaya.
Shi ne tunaninsu.
Shi suke tunani. Amma yanzu sun soma ganin magana ba haka take ba. To irin wannan abin da ya rage musu shine irin wannan a kama yara, a haɗa da hukumomi na tsaro, a je a tsare wance, a je a tsare wane, suna zaton wannan za ta zama musu mafita. Kuma abin ya zo ya zama kamar wani sihiri, sai ka ga mutane waɗanda suke sun shiga cikin tsarin nan ba don tsarin nan ba su ba komai ba ne, amma sun shiga tsarin sun samu dama, amma da sun ci hatsi shi ke nan sai ga mutum ya tsaga ihu, sai ka ji mutum ya yi ashariya, sai ka ga mutum ya tafi ina ina wani ba shi ba. Kuma mutane ba sa koya. Ko zaɓen da aka yi a Rogo, zaɓen da aka yi a Rogo ɗin nan, akwai wanda suke rantsuwa da Alƙur'ani suna ganin ba za mu taɓa cin zaɓe ba 2020.
Gaskiya ne. Ta faru.
Wasu da yawa ma bari suka yi tafiyar tamu a kan wa'anda aka sa ɗin ba su isa komai ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To amma saboda ƙarfin tafiyar nan da darajarta, saboda yadda talakawa da 'yan kishin ƙasa suka ɗauki wannan tafiya, ai sun zo sun ci zaɓe, sun zama wasu abubuwa. Amma kuma a maimakon a zo a haɗu a daɗa gina tafiya, a gina tsari, a taimakawa al'umma. Mutane suna cikin wahala. Yanzu a cikin azumin nan akwai wanda bai san menene zai sha ruwa da shi takamaimai ba.
Gaskiya ne.
Wani na nan bai san me zai ci da safe ko da asuba wanda zai yi sahur.